Assalamu alaikum tous pour le Niger. Ƙungiyar ECOWAS ce ta shirya juyin mulkin da aka yi ma shugaba Tandja Mamadou a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekara ta 2010, ma'ana le 18 février 2010. Ƙungiyar ECOWAS ce ke da hannu na ta shirya juyin mulkin da aka yi ma Tandja Mamadou, wanda sojoji suka kifar da gwamnatin shi ƙarƙashin jagorancin Salou Djibo. Kamar yadda ɗan gwagwarmayar ƙungiyar farar hula Nuhu Arzika ya bayyana a cikin wata hira da aka yi da shi, inda ya ce lalle ƙungiyar ECOWAS ita ce ta shirya juyin mulkin da aka yi ma Tandja Mamadou le 10 février 2010 domin taimakawa horon shi, domin kama ma horon shi, domin yi ma horon shi aiki. Lalle ƙungiyar ECOWAS take da hannu ƙirƙiri, asiri ya tonu, kuma bayanai ƙwaƙƙwara wanda ke nuna cewa ECOWAS ita ce ta shirya juyin mulkin da ya sa aka kifar da gwamnatin shugaba Tandja Mamadou, kamar yadda ɗan gwagwarmayar ƙungiyar farar hula Nuhu Arzika ya bayyana. Kamar yadda shafin gidan radiyo na Wadata da ke da cibiya a birnin Yamai ya rawaito.